Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudanais. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Inda Alƙawari, wallafar Bala Anas Babin Lata. Da shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda Rabi ya gama ba Ruma Sawu labarin rabuwarsu shi da Ummi tun daga farko har ƙarshe. Inda bayan ya gama ba ta labarin sai ta shiru a lokacin da ta sunkuyar da kanta. Ba ta magana ba sai da ya mata magana bayan ta cire kai sai ga ashe kuka ma take yi. Sai ya tambaye ta, menene kike kuka? Ta ce masa babu komai. A lokacin da ta share hawayenta sai ya ce mata, a ina kika taɓa jin an yi kuka babu wani dalili? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Da na takura ta sai ta ce da ni, gaskiya Rabi, dole ne duk wanda ya ji wannan labarin cin amanar da Ummi ta maka, in har mutum yana da imani cikakke, dole ne ya tausaya maka. Yanzu me yasa dan Allah Ummi ta haka bayan duk irin so da ƙauna da ke tsakaninku, amma ta maka irin wannan butulcin? Inda alƙawari ai ruwa ba zai dafa kifi ba. Dan Allah Rabiu, kai haƙuri, ka ɗauki abin da Ummi ta maka ba bakin komai ba, kai ma sai Allah ya turo maka da wata tagari a madadin Ummi. Da girgiza kaina na ce, ai na yi na gama, dan yanzu tsoron kula duk wata ƴa mace nake. Ta ce, kar ka ce haka, saboda Ummi ta ci amanar ka, bai kamata ka ce haka ba, dan kuwa mata kama suka tara. Muka tashi tsaye ta ce, to yanzu Rabiu yaya za a yi mu ringa haɗuwa, ko tun da kun ɓata da Ummi shikenan nima abin ya shafe ni? Muka yi dariya ga baki ɗaya, na ce laifin wani ai baya shafar wani. Duk lokacin da kike son gani na za ki same na inda na kwatanta miki. Tun daga wannan rana da muka gamu da Ruma Sa'u, sai ya zama na kullum sai ta zo wajena, mun zauna mun yi hira da ita, sannan na raka ta. Haɗuwar da muke da ita kullum sai ta sa na so jin wani abu da ba na so, wato na so ma yawan tunanin Ruma Sa'u. Santa yana nema ya samu gurbi a cikin birnin zuciyata. Ni kuma gashi ba na son irin abin da ya faru da ni a baya ya kuma faruwa a wannan kara. Na shiga tunanin hanyar da zan bi na kuɓuta daga halin da nake shirin kasancewa a ciki. Sai na tunani daga ƙarshe dai na yanke shawarar na bayar da ɗan gajeren saƙon rubutu. Saboda haka sai na rubuta mata wasiƙa zuwa ga Ruma Sa'u bayan gaisuwa da fatan alkhairi. Yaya karatu? Na rubuta miki wannan wasiƙa ne dan na nemi wata alfarma a gare ki. Ruma Sa'u, ina son dan Allah ki rage zuwa wajena, ba dan komai ba sai dan ki fishe ni daga tarkon da nake neman na faɗa na ciwon sanki. Na ɗauka cikin raina cewa in Allah ya yarda babu ni babu sake sauraron duk wata ƴa mace da sunan soyayya, amma ganin kina neman ya sa ni na kauce wa manufata. Da fatan zaki bani haɗin kai ki rage zuwa wajena ki huta lafiya. Daga Rabi'u. Nan na ɗaya wasiƙar na fita na tafi cin abinci. Yayin da na ga wata ƙawarta na bata wasiƙar na ce ta baiwa Ruma Sa'u. Da yamma ina zaune ina karanta wani littafi sai ga Ruma Sa'u ta zo wajena da wasiƙar da na bayar a kai mata riƙe a hannunta. Muka gaisa sannan ta tambaye ni, kai ne ka bada wannan wasiƙar a kai mun? Na amsa mata da cewa eh ni ne. Ta dubi wasiƙar ta murmushi. Ba tare da ta dube ni ba ta ce, ba tare da ta dube ni ba, na rubuta miki saboda na san kina sane da abin da ya faru tsakanina da Ummi. Ba na son a sake maimaita wani makamancinsa. Ta cire kai ta dube ni da daradaran fararen idanuwanta ta ce, me za a sake maimaitawa? Da sunan Ummi da sunan Ruma Sa'u sun zo ɗaya a tunaninka? Sai na ce mata a'a, ba su zo ɗaya ba, kusan gabas da yamma ne ma in kamantawa za a yi. Ta Ci gaba da dariya ta ce, to, yadda bambancin sunan yake gabas da yamma, haka zalika masu sunan ma haka. A cikin wasiƙar ka naga ka rubuta wai ka so ma shiga tarkon suna. To ni ko mai zan ce da na kasance a cikin dabaibayin son ka shekaru kusan 2 da suka shuɗe. Ranar da ka kai wa Ummi ziyara a makarantar mu lokacin muna sakandare, da na fara ganin ka naji babu wani ɗa namiji da nake bege a cikin zuciyata a duniyar nan sai kai. Amma kash, na yi rashin sa'a kai saurayin Ummi ne. Ummi kuwa ƙawata ce shaƙiƙiya, babu yadda za a yi ka so ni tunda kai saurayin aminiya ta ne. Haka ne ta zama da begenka, ina roƙon Allah da ya kuɓutar da ni daga zulumi da yawan tunanin abin da ba zan samu ba. Amma maimakon son kai fita daga raina, da na ji kullum kamar ziga-zigin son ka ake hurawa a cikin zuciyata. An yi ƙoƙarin a yi min aure a gida, amma na nemi a yi min afuwa. Na kawo wanda nake so da kai. Shine dalilin bari na da aka yi na zarce da karatu. Bayan mun bar sakandare kullum ina so na je unguwar su Ummi, amma ina tsoron kar na je na sake ganin ka. Wannan shine dalilin da yasa ban ziyarci Ummi ba, don rabuwar mu da ita. Ita kuwa ban san dalilin da yasa ba ta ziyarta ta ba a lokacin da muka bar makaranta. Wani abin mamaki, da ranar da na fara haɗuwa da kai a makaranta ma sai na ta yin mafarkinka. Da na farka sai kuma tunaninka da begen sanka da kuma dabaibaye min zuciyata. Bayan mun gama darasi lokacin cin abinci yayi, na tafi cin abinci ina ganin ka, sai na kasa gaskata idona, na zaci mafarki nake. Na kira sunanka naga ka waiwayo, na kuma shaida ka. Sai na ji kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha dan farin ciki. Duk da na san kai saurayin Ummi ne, babu kuma yadda za a yi na bayyana maka irin abin da nake ji a cikin zuciyata, saboda so da ƙauna da ke tsakaninmu da Ummi, dan in nayi haka na ci amanarta. Inda na ƙara godewa Allah na sake yarda Allah maji roƙon bayansa ne. Shine labarin da ka bani na butulcin da Ummi ke maka. Ta ƙi aurenka don baka da kuɗi. A ranar kukan da ka ga nayi mai manufa biyu ne. Na farko nayi kuka saboda jin irin masifar da Ummi ta jefa ka. Na biyu kuma saboda farin cikin na samu abin da nake so. Allah ya amsa roƙona. Dan ko Ummi ta yi sakina dafi. Gashi kuma wani abin faranta rai dan na aure ka babu wani cin amanar Ummi da ne, domin ita ta yi wa kanta. Saboda haka Rabi'u, ka manta da duk wani abu da ya faru a baya. Ina son ka, ina kuma son ka fito fili ka gaya min in kai ma kana so na. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan wanke maka duk wani zato da ke zuciyarka. Na san yanzu banda zargin mata saboda halayensu, babu abin da yake cikin zuciyarka dalilin cin amanar da Ummi ta maka. Ni kuma na ci alwashin zan faranta maka rai don ka gane cewa mata kama suka tara kuma halayensu ya sha bamban. Da ya shiru na rasa abin da zan ce saboda tsoro da ruɗewa. Na sha wahala kan Ummi na tsawon shekaru, amma daga ƙarshe an kasa ne. Yanzu kuma ga Ruma Sawu tana neman ta sake jefa na matsayin da na taɓa samun kaina. Ummi kyakkyawa ce, ta yi amfani da kyawun halittar da Allah ya mata ta yaudare ni tsawon shekaru, daga baya ta kewaye ni ta auri wani, yayin da ta bar ni a cikin halin baƙin ciki. Yanzu kuma ga wata sarauniyar matan, kuma wata a cikin taurari wato Ruma Sa'u, tana neman sake ƙudura min wani tarkon. Mata iyayen yaudara, kaidin ku ya fi wutar gobara, ya fi aron gama da damisa dokar daji tsoratarwa. Sai na ce mata, Ruma Sa'u, na ji duk abin da kika ce kuma na fahimta, amma yanzu na fahimci kuskure na, saboda haka ina roƙon ki daure ki manta da wannan magana. Na sha wahala akan Ummi, saboda haka insha Allahu na sallace shan wahala akan duk wata ƴa mace, ba zan yarda da su zauta ni ba. Tace, to yanzu wulaƙanta ni zaka yi kenan? Shi fa namiji illarsa kenan, muddin mace ta nuna masa tana son sa da bakinta shikenan ta shiga uku da wulakanci. Yanzu don Ummi ta yaudare ka shikenan kuma sai ka ce duk wata mace mayaudariya ce? Ka sani fa cewa in mata sun kai 100, kowace halinta ya bambanta da na ƴar uwarta. Haka na Ruma Sa'u ta yi min kalami har na saduda daga ƙarshe na yarda, amma na bar abin a cikin zuciyata, ba zan sakankarce kamar yadda na yi a baya ba. Wasa-wasa soyayyar mu da Ruma Sa'u sai ta yi ƙarfi, kullum muna tare, amma da rana ɗaya ban taɓa zaton zan aure ta ba. Idan ku ita dai yarinya ce mai cikar halitta, kuma na san ko ba daɗe ko ba jima wani wanda ya fi ni zai zo ya hamɓare gwamnati na, saboda haka ban tada hankali na ba. Amma kullum da yamma muna tare, muna hirar masoya yayin da suka shiga tekun soyayya. Wasu lokutan har tsoro nake ji a ganin tare da Ruma Sa'u. Ni a gani na kamar na kai kaina inda Allah bai kaina ba. Kyawun da Allah ya zuwa mata dai.
Zai sa samari 'yan uwana su ga kamar in na yi shishigi da yawa. Wani lokacin kuwa sai nake jin ina mai alfahari a ganna tare da ita. Martabatin kyawunta ya tafiyar ta ma kaɗai ya isa ya jirkita hankalin dukkanin mahaluki. Ban tabbatar da haka ba sai da ta nufo ni ina zaune a kan benci tsakiyar furanni da muka saba zama mai hira. Tana sanye da zane da riga na wata toka-tokar atamfa mai ɗigon gwal. Ta ɗaura kallabin da tabar haɓa. Ƙafarta ta sa wani baƙin takalmi sinke mai dunduniyar zaiba. Tana tafe tana rausiya kamar reshen bishiya yayin da iska ke kaɗa shi. Ta zo gare ta yi min murmushi gami da sallama. Ni ma ne murmushi a gare ta yayin da na amsa mata sallamar. Ta ce, amma Rabi, yau ka bani wahala, yanzu babu irin neman da ban yi maka ba, amma ban ganka ba, ina ka shiga ne? A lokacin ta zauna a kusa da ni, na tambaye ta, ya aka yi? In ce dai ko lafiya? Ta gyaɗa kai, lafiya ƙalau, sai alkhairi. Babana ne ya zo ɗazu, ka san na taɓa gaya maka in baka manta ba, babana ya dame ni akan lallai sai na kawo wanda duk nake so dan ya gaji da surutun mutane. To ɗazu ma sai da ya tayar min da maganar shine na ce bari na je na kirawo ka. Ne neman duniyar nan ban ganka ba har ya gaji ya tafi. Amma duk da haka sai da ya jaddada min in an yi hutu da mun koma gida ka je ya ganka dan ya tabbatar. Kaga shi har yanzu gani yake yi ba na son aure ne. Na ce cikin mamaki, da ka taro Masa'u, yanzu gaya masa kika yi kina ganin bai yi wuri ba? Ba mu daɗe tare ba fa, kin sani. Hasali ma a wannan dawowar muka haɗu. A gidanmu ba a sani ba. Bayan haka ni ba a shirye nake ba. In na je mahaifin ke maganar aure ya za mu yi kenan? Ta dafa hannuna yayin da ta murmushi. Duk wannan bata taso ba. Dan ana haɗuwa a yau, a yi aure gobe, wannan duk nufin Allah ne. In ka je wajen babana, kana iya neman alfarma ka ce kana son a barka har sai ka shirya. In Allah ya yarda abin, ai ba wani wahala zai bayar ba. Na san kuma za ka yi mamakin babana, dan saboda ya kamatansa in kun haɗu. Da ƙarshe dai sai na yarda akan in an yi hutu zan je gidan su Ruma Sa'u magana da mahaifinta. Ana gobe za a yi hutu sai ga Ruma Sa'u ta zo wajena da yamma. Tana sanye da doguwar riga ruwan hoda, riga da wandon ta buje, irin kayan nan na matan Pakistan. Ta ɗaura farin kallabi da takalmi mai gajeriyar dunduniya fari, hannunta fal da awarwaro, wuyanta ta sa wata sarƙa mai ruwan zaiba kyakkyawa. Ta ce, to Rabiu, ya za mu yi kenan, za mu tafi tare ko kuwa? Na ce mata, a ni sai ranar Asabar zan to, saboda wasu abokaina sun dage lalle sai na kwana a nan Zaria. In ya so in gari ya waye sai su raka ina tafi gida. Amma kar ki ji komai, ki yi min kwatance ranar Lahadi ko Litinin sai na zo don mu gana da baba ɗin. Ta ce, a ka bari na fara zuwa gidan ku tukunna, in ya so sai na zo maka da ranar da ta dace ka je don ku gana ɗin. Saboda haka ka yi min kwatancen. Na ce na fi son da na fara zuwa gidanku kafin ke ki fara zuwa namu. Ta ce babu komai, duk ɗaya ne. Kaga ni na san unguwarku sosai, kwatancen da za ka yi min kaɗan ne. In na koma gida sai na je maka da adireshin gidan namu cikakke. Saboda haka sai na yi mata cikakken kwatancen gidanmu, sannan muka buɗe sabuwar hirar mai so da wanda ake so. Domin wannan ita ce ranar ƙarshe, wato gobe za a tafi hutu. Daga ƙarshe dai muka rabu akan sai mun gama a gida. Da gari ya waye ranar hutu ba mu gamu da Ruma Sa'u ba, dan dama mun yi sallama da ita akan sai a gida za mu sake haɗuwa. Muka tafi da abokaina Jibril Dauda da Idris Ango ya zuwa unguwarsu, wato unguwar Magume. Na kwana sai da gari ya waye sannan suka raka ni tasha. Muka yi sallama na shiga mota, ni ma na tafi gida hutu. Bayan na sauka a ƙofar gida da misalin ƙarfe 15 rana sai na shiga taksi na ƙarasa gida. Na tarar ƙanwata Lami sun dawo hutu ita ma. Ita da mahaifiyata suka tarye ni da murna, suka yi min barka da zuwa. Na buɗe ɗaki na shiga, Lami ta kawo min abinci na ci na ƙoshi. Da yamma ta yi liƙis sai na je ɗakin mahaifiyata na ba ta labarin abin da ya wakana tsakanina da Ruma Sa'u daga farko har ƙarshe. Na ƙara shaida cewa kuma ta ce za ta zo nan gidan yau ko gobe. Mahaifiyata ta nisa sannan ta ce, ni dai da za ka bi tattawa. Sai na ce ka haƙura, ka nemi daidai da kai, ba ‘'yar ƙarya da take ji da kanta ba, musamman da yake ba ƙarfi ne gare ka ba, gara ka samu daidai da kai a tare a rufa wa juna asiri. Na ce mata babu yadda ban yi da ita ba akan maganar, dan na san tafi ƙarfi na, amma ta dage akan abin da Ummi ta min wani abu ne na daban da ba zai shafi soyayyar mu ba. Da ƙarshe sai ta ce, to Allah ya sa kar a maimaita abin da ya faru a baya, kuma kai ma ya dace ka yi hankali, kar ka yadda na kuma jin ka ɗaukar wa kanka abin da ya fi ƙarfin arzikinka. Na ce in Allah ya yarda ba za a sake kwatanta haka ba.
Don kuwa na ɗauki darasi a baya, don mata abin tsoro ne. Ban yi mamaki ba, gari da ya waye da hantsi misalin 11, wani yaro ya shigo ya ce ana sallama da ni. Na tashi na sa takalmina na nufi ƙofar gida. Fita take da wuya sai ga wata mota mai tudun baya mai suna Excel. Farasal da ita sai sheƙi take yi. A kujerar baya a kwance idanta a ƙasa kamar mai yin tunani Ruma Sa'u ce. Ta cire kai a hankali ta dube ni sannan ta murmushi. Direban wani ɗan siriri fari sanye da shakwara da jamfa da wannan ta na shadda, ya sa hula da manga. Ya sauri ya fito ya buɗe mata ƙofa, ta zuro ƙafarta a hankali ta fito, sannan tana takawa ɗaiɗai kamar mai jin tausayin ƙasa. Da nufin da nake a tsaye, ta sa wata riga da zane da kallabi na rawayar atamfa 'yar hola. Kunnanta da irin dam ta sa wata dandatsetsiyar sarƙa mai ɗaukar ido. Ga wani agogo a hannunta wanda tsananin kyawunsa ya tona wa tsadarsa asiri. Ta sa wani takalmi mai launin makuba, dunduniyar kuwa da ado aka yi ta. Hakika in kyakkyawa ya kyakkyawar shiga, in ka dube shi dole ka kiɗime. Saboda haka yana duba Ruma Sa'u sai na duk na dabarbarci, amma ban bari ta gane ni ba. Ta ce, "Rabiu," ta kama sunana cikin farin ciki. Na Ruma Sa'u, lallai kin cika alƙawari. Ta ce, "Na cika alƙawari, sauran kai ma ka cika naka." Ta waiwaya ta ce da direban ya tafi, in an jima bayan azahar ya dawo ya ɗauke ta. Direban cikin ladabi ya amsa, sannan ya tafi ya shiga motar ya tashe ta, ya tuƙa kamar gajimara a hankali ya tafi. Ni kuma na yi wa Ruma Sa'u jagora muka shiga cikin gida, na kai ta ɗakin babata, na bar su su gaisa, na ce da Lami in sun gama gaisawa ta kai ta ɗakina. Na shiga ɗaki na zauna ina tunani, gabana yana ta faɗuwa. Wato Ruma Sa'u yar wani ce, anya tafiyar mu za ta zo ɗaya kuwa? Kar na jefa ina ɗaukar kaina abin da ba zan iya ba. Tun wuri ya dace in yi tunani akan wannan. Hakika Ruma Sa'u tana so na, na tabbata, amma gaskiya ta fi ƙarfina, don ku ni ba ni da komai. Haka zalika ni ba ɗan wani ba ne ba. Ina cikin wannan tunani sai ga Ruma Sa'u ta yi min sallama ta shigo. Haka nan muka yi ta hira, amma tsoro ya hana ni na saki jiki da Ruma Sa'u. Mun jima muna hira can sai ta fuskanci akwai abin da ke damuna, ta ce, "Rabi'u, menene ke damunka? Baka da lafiya ne?" Na ce mata, "Lafiya ta ƙalau, amma dai na san akwai abin da yake damunka. Dan Allah Rabi, ka fito fili ka fayyace min menene yake damunka. Kar ka rufe ni in dai har da so da ƙauna." Na yi juyin duniyan nan akan na ɓoye mata, amma sai da ta shawo kaina na yi magana. A kullum nakan yi tunani, Ruma Sa'u, shin anya ko wannan abin zai yiwu? Kar ki tona yadda abin nan yake damuna a rai. Na san kina so na, amma ba ni da ƙarfin da zan tunkari. Dakata Rabiu, wai don Allah sai yaushe za mu daina ɓata yawunmu akan wannan maganar guda ɗaya? Ina roƙonka, in baka so na kurum ka sanar da ni. Na ce, "Kin sani cewa ina son ki har cikin zuciyata." Ta ce da ni, "Ni dai bana son na ji kana zancen tsoron komai akan wannan maganar. Na gaya wa babana za ka je gidanmu. Tuni ya amince, ya kuma baka gobe a matsayin ranar da yake sa ran zuwanka. Hakan ce ta sa ya janye zuwa ofis a goben. To don Allah, ai sai ka tsoratar da ni. Rabi'u, bana son wannan kalami na fitowa daga cikin bakinka." Sai ta tagumi. Na shiga ba ta haƙuri, sannan ta ce ta haƙura. Amma don Allah wannan in wasa ne ka daina, bana so. Ta kawo kati ta bani, katin yana ƙunshe da adireshin gidansu. Na duba katin sannan na sa shi aljihu, muka yi ta hira. Mahaifiyata ta girka mana abinci, Lami ta kawo mana. Muka ci, duk da cewa da ƙyar na shawo kanta ta ci don jin kunya. Lokacin da direban ya dawo na raka ta ƙofar gida bayan ta yi wa mahaifiyata sallama. Direba ya buɗe mata baya ya shiga ta kame, ya mayar da ƙofa ya rufe a hankali kamar mai rufewa akan kwai. Muka yi sallama akan zan je gidansu don mu gana da Alhaji gobe da hantsi, misalin 10:30. Sannan suka tafi, ina ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga min hannu har suka ƙule. Na tsaya nan ina tunanin yadda al'amarin zai kasance, dan na tabbata Ruma Sa'u ba aji na bace. Babi na bakwai. Na sauka a unguwar Gwammaja daga taksi misalin ƙarfe 10:30 akan wani babban layi na hangi taron wasu mutane a ƙofar wani gida. Na je gare su na yi musu sallama sannan na tambaye su. Da yake baban Ruma Sa'u fitacce ne, sai suka yi min kwatancen gidansu cewa in na ƙure wannan layin da nake kai sai ne hagu, gida na ƙarshe akan layin shine gidan. Da miƙe layin har na je ƙarshe sannan na yi hagu. A lokacin da na doshi gidan na ƙarshe sai na ji gabana ya faɗi da na ga gidan wani ƙasaitaccen gida ne irin wanda cikin mashahuran mutane ma Sai mashahuri ne zai mallaki irinsa. Da fara na zaci ko ba gidan bane, amma da na zaro katin da Ruma Sa'u ta bani na duba, sai na ga hakika lambar da ke katin ita ce lambar gidan, wato shi da gidan su Ruma Sa'u. Da ya ƙarfin hali na nufi ƙofa, da taron mai gadi yana zaune a ƙofar gidan daga ciki. Na yi sallama, ya waiwayo ya dube ni sannan ya amsa da ƙyar. Ban yi mamaki ba don kuwa a ƙasa ya gani. Su ko irin waɗannan mutane masu gadin, in ka zo a mota ma sai sun lura wace irin mota ce. In ba wata mai matsayi ba ce, sai ga ana yi maka kallon bi ahu, balle fa ni da na zo a ƙasa. Na matsa kusa da shi na gaishe shi, ya amsa da ƙyar. Na ce, "Dan Allah ina tambaya ne." Ya jingina jikin kujera ce, "Me?" Na ce masa ina neman gidansu wata ɗalibar jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ce, mai suna Ruma Sa'u. Ya tashi zaune ya ce, "Nan ne, ko kai ne Rabiu?" Na ce masa ni ne. Sannan ya tashi tsaye cikin mamaki ya ce, "Sani da zuwa, daman ta ce da ni zaka zo, dan shigo daga ciki mana kafin na je na shaida mata." Sannan ya nufi cikin gidan da sauri yayin da na shigo cikin harabar gidan. To masu waro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakub. Ne Murtala Abdullahi Muhammad Ɗan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.